أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraronmu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan rana na Asabar, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranan, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah daga dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranan, ya Allah ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan safiya na yau shine sirrin samun wadata abinci. Insha Allah za mu ba da sirrin Suratul Quraish wajen guda biyu zuwa uku. Na'am, amma na farko shine na samun wadata abinci. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda aka yi wannan sirrin na farkon shine kamar haka. Idan kana bukatan wadata abinci, ya kasance abinci kar ya ƙare a gidanka. Ina fata an gane. Idan kana buƙata ka samu wadata abinci inda zai kasance abinci ba zai ƙare a gidanka ba, wannan addu'an shine zaka ringa yi kullum, ka dinga yi 1111: allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wannan aya mai albarka shine zaka ringa karantawa. Insha Allah idan kana karanta wannan ayan kullum, kana yi wannan wuridin kullum, abinci ba zai taɓa ƙare a gidanka ba. Zaka samu wadataccen abinci a gida. Abinci kafin wani, in dai aka ce wai ka samu wani abinci yanzu, kafin ya ƙare insha Allahu abinci zai dinga riske abinci ne, ba zai ƙare ba. Wannan shine na farkon. Na'am, sirrin Suratul Quraish na biyun da mun ce za mu bayar shine idan kana neman tsari daga ƙarfe, idan kana neman ka Allah Ubangiji ya tsare ka daga sharrin ƙarfe, insha Allah duk lokacin da zaka fita, duk lokacin da zaka fita, ko in zaka hau abin hawa ko mota ko keke ko babur, sai ka dinga yin karanta, ka dinga karanta Suratul Quraish, li ila fi Quraish ila fihim رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Zaka dinga karanta har ka so har ka je gurin da zaka. Ina fata an gane. Ko babur ka hau ko mota, insha Allahu Allah Ubangiji sai ya tsare ka, Allah Ubangiji zai kare ka daga wannan sharrin wannan ƙarfin da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Kuma haka nan idan kana buƙata ka samu, idan makiya suka sa ka a gaba, kullum ka ringa yin wannan nafilan. Na'am, zaka yi nafila raka'a biyu. Raka ta farko Fatiha ɗaya, sai ka karanta Suratul Quraish kafa bakwai. Raka'a ta biyu Fatiha ɗaya, sai ka karanta Suratul Quraish kafa bakwai. Bayan haka sai ka yi miftahul amal. Idan ka yi sallama kenan, sai ka yi miftahul amal, wato istighfari kafa 100, a salati annabi kafa 100, la ilaha illallah kafa 100, sai ka karanta Suratul Quraish, wato Lilafi Quraish, sai ka karanta 99. Adadin sunan Allah 99 zaka karanta. In Allah ya so yadda, duk wanda suka saka gaba sai ka samu nasara a kansu da yardan Allah. Wannan sirrori, wannan asrar guda uku da muka bari na manya-manyan guda uku, jama'a da Allah ka yi ƙoƙari ka dinga aikata wannan sirrin.
Na'am, na farko din, insha Allah idan kana aikata shi, abinci ba zai taka kare maka ba. Kuma na biyun da muka bayar, in dai zaka fita kana karanta Li'ilafi Quraish, yadda ka fita lafiya aka zaka dawo lafiya. Allah zai kare ka daga sharrin ƙarfe bi iznillahi. Kuma na uku, na kai makiya, insha Allah in kana yin sa, Allah zai daura ka akan makiyanka bi iznillahi ta'ala. Ana muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirrin mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba akan wannan asrarin, zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko a tura mana sako akan comment section namu. In Allah ya so ya yarda, za mu amsa muku. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ku wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma nabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara dan girman Alkur'ani dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.